Tunda wakili kai ka wakilta shi, kai wa yaron nan bulala uku ko bulala biyar. Idan ya yi masa bulalan a daidai wa daida yadda ya kamata, bai wuce gona da iri ba kamar yadda kai za ka yi, to yana nan yana matsayin wakiltanka ne. Duk abin da ya faru yana daidai da kai, kai ne. Ba ka fahimta? In a bulala biyu ko uku sai yaro ya mutu, ba za a ce ya yi kisan kai ba kai tsaye, kuma ba za a kashe shi ba kamar yadda ba za a kashe uba da a dalilin hakan yi wa ɗansa ba, don wakilinka ne. Mun fahimci wannan jama'a? Kuma a babin shawari bai kamata ka wakilta wani wajen horo ba, ko kuskure ne. Na wakilci ya halatta hatta wurin saki, amma bai kamata ka wakilta wani ya saka ma mata ba, ko ba ka ba ne ba? Eh, ka bari sai lokacin da ka ga ya kai da kai da kanka da kanka, sai dai in baka gari ne misali, wakilcin ya zama na miƙawa ne kawai, watakila rubutu ne ko sako ne, amma ka ce wane je ka saka min mata ko ka rubuta a madadin kaza. To in rubutu ne kana iya cewa ya rubuta din, amma ka gaya mai iya kalmomin da kake so ya rubuta maka, don iya rubuta daidai yake da kai ka rubuta, ba maganan ka ce wai ba kai ba ne. Mun fahimci wannan jama'a? To wakilinka yana matsayinka ne. Wallahu alam.